Halascin sallar juma'a kafin la'asar, kafin zawal. Da haka sai suna ganin Abdullahi bin Zubair da ya ga juma'a da idi sun haɗu a rana ɗaya, sai ga to da ai sallar idi da safe an juma'a dawo ai juma'a, to bari a bar idin juma'an sai a matso da ita. Mun fahimci wannan? Don haka ya sa idi da ake yin ta farkon hantsi sai bai fito ba sai da rana ta ɗaga. Mutane na ta zaune suna jiran to shine amir. Ba irin yanzu yanzu ce wannan limamin ya ɓata mana lokaci ko ba.
Bai sallan ba kawai.
Shine Imam. Da haka bai fito ba hatta sai da rana ta ɗaukaka tukuna sa'an nan ya fito.
Mutane ne masu biyayya kawai. Ƙwarai da gaske.
Maimakon ya sallar idin, maimakon ya sallah sai ya kuɗuban. Kaga da ya sallah kowa zai watse, sai ya fara kuɗuba kawai. Ya kuma tsawaita kuɗuban, ashe yana ta jiran ranar ta ƙara matsawa min qubayli zawal. To da yayi wannan, da ya idar da sallan shikenan sai ya tafi. Ibn Abbas lokaci yana Ta'if, da aka kai mishi labarin ga abin da Abdullahi ibn Zubair yayi, sai ya ce a idi biyu su haɗu, ai yayi daidai. Asaba. Asaba. To wani lafazin sai ce asaba sunna. A wata hanyar kuma bai a kawo Ibn Abbas abin nan wannan comment na Ibn Abbas ba. To wasu sai suna ganin cewa cewan da yayi asaba sunna a wancan hanyar wani nau'i ne na irfa'i, ma'ana yana nufin yayi daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Mun fahimci wannan? Wannan babi ne na istilah wanda yake a babin riwaya wannan lafazin Asabar sunna ya zo ta hanya ce gairu mahfuza, bana bata tabbata ba. Sannan kuma na biyu daga cikin ɗuruk ɗin da aka dawo ma Ibn Zubair da maganar Ibn Abbas sai ce haka na taɓa ganin Umar yayi. Kenan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yayi haka ba, Umar yayi. Shi sa malamai suka ce wancan da ya ce asab a ijtihadi ne Ibn Zubair yayi, tunda idi ya haɗu kuma an jima za a yi juma'a, to akwai mushaqqa a je a dawo, a je a dawo. Sai ga to bari ya amfani da ijtihadi ya sallah dab da zawal. Da haka sai ya zo ya sallar sa na juma'a dab da zawal. Kenan an shigar da idi cikin juma'a. Saboda in wannan mustahabbi ne wannan wajibi ne, wanne zai ɗauke mu wani? Wajibi ne zai ɗauki mustahabbi, amma ba mustahabbi ya ɗauki wajibi ba. Tare cewa akwai khilaf cewa juma'a wajiba ce ko mustahabbiya ce, amma almuhim shine shi juma'a yayi a lokacin. Shi yasa Ata ibn Abi Rabah yake ganin cewa za a iya haka nan. Ɗaya daga cikin aqwal na Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yana ganin haka. To fa'idan da ke cikin wannan asarin shine ga su a imma, misali muna da masallatan iri da yawa, idan su a imma suka lura akwai ikhtilaf kuma akwai mushaqqa sosai, sai suka yi mitin cewa wannan idin tunda ta haɗu da juma'a ƙarfe 11 ko 11:30 misali, lokacin ne za mu fito mai sallar idinmu. Aka fito 11:30 ko 11, ko kuma lokacin za mu fito mai juma'a shi kenan, maimakon a yi da safe a sake dawowa an jima. Ya halasta. Ɗaya daga cikin fatoyin Imam Ahmad, tare da cewa Ibn Abdulbarr ya yi musu raddi, ya mata raddi a nan, ya ce a ibn Abi Rabah da Ibn Zubair sun zo da wani fiqihu, shine wannan yake nufi. Ya ce wa qad ankarahu fuqaha'ul ansar, wanda malamai na birane, malamai na duniya sun musu musun wannan fahimtar nasu cewa idan idi da juma'a sun haɗu sai a yi ɗaya, daga nan ba za a yi azahar ba sai la'asar. Ya ce malamai sun yi musu inkarin wani. To amma ijtihadi ne. To abin da muke cewa taƙaice kamar yadda na ambata, nasiha ce da kuma faɗakarwa da jawo hankali akan ɓangarorin duka guda biyu. Zance ingantacce wanda babu wani ƙura, babu wata ƙura a kanta, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Muslim, idi da juma'a sukan haɗu kuma ya zo idinsa da safe, an jima ya zo ya juma'arsa. Wannan ita ce fatawan Imamu Shafi'i, ita ce fatawan Ibnu Hazmin, ita ce ɗaya daga cikin fatawan Imam Ahmad bin Hanbal, ita ce fatawan jumhur da na ulama. Akan haka suka tafi. Amma Ibnu Taymiyya yana rinjayar da cewa idan kai na farko ba sai kai ta biyu ba, ma'ana akwai sauƙi.
Wanda Shekul Islam na da fahimtar haka nan. Daga cikin malamanmu na wannan zamanin akwai su Bin Baz, akwai su Albani, duk fahimtar su kenan. Idan ka yi sallar juma'a idi, ba sai ka yi sallar juma'a ba.
Amma za ka yi sallah azahar.
A wajibi za ka yi azahar, wajibi za ka yi sallar azahar. To abin da ke faruwa, kamar yadda na ambata ɗazun, sai ana ganin kamar.